Gari ya waye.
Masoya kallon shirin Gari Ya Waye, barkanmu da safiya, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Kamar yadda aka saba, shirye-shiryen da muke kawo muku a kowace rana irin ta yau, bayan shirin harshe akwai zangon baki, baya da haka kuma akwai muna ƙwarya. Alhajin Allah, salamu alaikum.
Kilewa Sule.
Ah, to kuma
Inda wato. A to wannan naɗin da kika yi na zace ko daga Maiduguri kika zo.
A'a, ba daga Maiduguri bane, daga wani yanki ne can.
Allah ya sa Fatima yau za ta yi gaskiya, amma kin san abin takaici ne na wani faɗin dankali nake hangowa daga can. Kin san za ta ce maki Dankali ne wallahi.
A kamar doya ce.
Ai na san kalar dankali, doya tana da haske ai.
Ni wallahi matsala ta da kai sa ido. Ina maka magana kana kallon doya ne ko dankali ne.
Eh, ina jin ki. Fatima, Maryam, Allah ya baki haƙuri, kin ga ina kiran Fatima kafin mu.
Ban ma gaishe ka ba, ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe. Anya yau ba zan samu wasu 'yan abubuwan sosa hannu ba a cikin aljihun.
Ba abin da zaki samu ba abin da zaki samu, an hana wannan abun.
Haba, haba.
A gurguje, kwanakin baya akwai wasu abubuwa da suka wakana suka bakunci wannan shekara da shi. Kin samu muna da wata ɗabi'a a Najeriya, kusan abin da zan ce bai shafe ka kai tsaye ba za a ɗauka a yi ta yama ɗiɗi, kusan idan ma wani abu ne da yawa wani ciwo za a ɗauka a yi ta yaɗa.
Tabbas.
Akwai ɗaya daga cikin shahararrun matasan da suka yi, za mu ce duniya ta san su a dandalin TikTok, ba sai ma ambaci suna ba, wanda kila kwatsam aka ga sauyin wacce zai aura, ya auri wata daban. Ba shi kankin kansa maka ya kamata mu kalla ba, magana ce wacce ake tunanin ta shafi kamar gwajin jini wanda ake a ƙarshen wajen dab da za a yi ɗaurin aure.
Ɗaurin aure.
Sai a zo a ga cewa kila jinin waɗanda ba su dace da juna ba ne, kila a fasa. To tun farko ina ganin a baya kila wata rana tare da Naomi mun zauna a nan mun yi magana akan cewa yana da kyau a sake canza tunani akan wannan abun. Kin san abun ya kai ga a daidai wannan lokacin zan iya tuna ɗaya daga cikin manyan malaman Kano, akwai wanda wani ina ganin abun ya masa zafi, ya je ce, "Malam, wai yaya dole ne in an yi wannan gwajin dole ne sai an yi gwajin jini?"
Gaskiya.
Malam ya ce ai eh ba ma ai ba ai in aka duba lokacin tun da ba a yi kaza kaza kaza.
Kawai a bar gwajin jinin kenan. Ba a yi.
To amma dai maganin kar a yi ka a soma, tunda ilimi ya zo.
Kar a soma.
Kin san baya nufin a baya kamar shekarun kakanninmu da iyayenmu za a iya cewa ba a samu wannan matsalar, amma a wancan lokacin akwai ƙarancin wato isar da saƙo, babu social media, ana iya samun iyalan da suna fama da irin wannan abubuwan na sikila ko kuma a ta ganin yara suna ta mutuwa.
Ƙwarai da gaske. Ko ma a ce ma akwai ƙarancin ilimin abun.
Eh, banda haka ma wasu wanda suke fama da matsalar ba a iya samun wannan ya ce ai yaro kaza yayi kaza, so ba a samun information din, akwai limitation na dissemination na information a wannan lokacin su.
Ba a sani ai. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa a yanzu abu da ya faru, kamar yanzu inda da ne wannan auren nasu ya faru, ba kowa ba ne zai sani, amma yanzu kusan cikin kankanin lokaci kowa ya sani.
Gaskiya. Ya yaɗu saboda ai influence na social media, ko ba haka ba?
Abin da nake gani, yes, abin da nake gani shine tun farko ina ganin yana da kyau, abin mamaki ne ma a ce har sai lokacin da 'ya'ya za su yi aure sannan za a san genotype ɗinsu da wa ya kamata a ce 'ya'yanka tun suna ƙanana ma an san genotype, an san wani abu.
Ƙwarai da gaske. Ka sani.
Ni abin da nake gani, in na tashi yanzu misali mutum ya ganki a hanya irin tun kafin ku fara son juna, don da wahala ka ce kawai daga ganin yarinya yau da ganin ta sai dan ƙarya kake, na ganki na koma gida na kasa bacci.
Baka san ana haɗuwa a yau a ɗaura aure a yau ba?
Eh to amma kuma rashin hankali ya shigo ciki, Maryam.
Ana yi. Abu me rashin hankali aka ce so gaman jini fa.
Ka ga mace yau haka ko tattabaru ne sun bibi juna wallahi.
So gaman jini fa, kawai ana haɗuwa yau a ɗaura aure a yau.
Wallahi ko tattabara ce ta san sai ta san daga wace tukunya kika fito.
A to me a ciki? Me a ciki?
A'a, ya kamata da ya ce Fatima, saboda lokacin mu bai da yawa, ina ganin yana da kyau a ce akalla a yanzu an kai wayewa da ina haɗu da ke misali a ce hey, I'm Muhammad, I'm a blood group O positive, genotype AA ko kuma AS ko wani abu, kin gane tun farko.
To ai daman shi ne abun. Ita Maryam irin ko irin maganar love at first sight ɗin nan kike?
A'a, wai dai ai yana faruwa.
Amma ke ko da Allah yanzu ko tattabara daga ganin juna ya daura masa aure.
To me a ciki?
Ai a zamanin nan dama yanda Muhammadu ka ɗauko maganan ko ya kamata yau in kamar ni as mace in ni AS ce na haɗu da wani muka gaisa Kwana ɗaya, kwana biyu, malam, ni AS ce.
Eh.
That is my genotype.
Shi ne.
Me
To
Shi ne.
genotype ɗinka?
kuma a cikin kwana biyun ya riga ya kawo kuɗin aurensa kawai za a fara.
Ta ina zai kawo?
A, me zafi?
Ai nace kin gane, ai idan misali ni mace na san ni AS ce.
Mm.
So kafin a kai wannan ɓangaren ya kamata a ce malam, ni AS ce, me genotype ɗinka? In baka sani ba, je kai test.
Je ka duba.
Kai ma namijin, idan kai AS ne ka haɗu da wacce kaga kana son ta. So da kun fara magana kwana ɗaya, kwana biyu, don Allah kar ma a kai wata.
Kin san wani abu, Fatima,
Shi fa
Madam,
genuinely ba?
Muhammad fa, shi fa Muhammad fa cewa yake fa oke na haɗu da ke, suna na Fatima, AS ce ni, ya daga ganin ka a
ni AS ne, me naki?
Bari
ciki sai na
Maryam, I can do that.
ki ji wani abu da
fara yaɗa wannan
As far as I am
an kai level ɗin da.
information ɗin.
AS ko, da na haɗu da kai mun gaisa, ka kana interest a kaina, so malam, ni AS ce.
Mm.
Ok, kina nufin in ke AA ce baki da damuwa?
A'a, idan ni AS ce, to dama ya kamata a ce wanda ya nuna interest a kaina, in ban san nashi ba, malam, ni AS ce, me genotype ɗinka?
Mm.
In baka sani ba, je kai
Shi ne.
Je ka
test.
Kin gane
tambaya.
In ka sani, kaza ne.
an kai level ɗin da kin gane yadda a jikin driver's license, Fatima.
In AA ne kai, sai mu ci gaba. In AS ne, ya haƙuri, ba mi nisa ba.
Kowa ya hanyar shi.
Yadda a jikin driver's license, duk da yanzu gaskiya su kansu Road safety ya kamata su duba, dan ni na san amin driver's license kuma ban ba su blood group ina ba, amma an tafka min duk da ya daidai da nawa.
Shikenan. Mm. Mm.
Wannan kuma kuskure ne. Yadda yake, kin gane, kamata ya a ce genotype ɗinka da suwaye, duk waɗannan abubuwan genuinely masu kyau na gaske
Gaskiya.
Mm.
ana iya displaying a jikin ko da a national identity card ne, meet me, irin meet me, know who I am.
A ID card, eh. Gaskiya, of course.
Ka san ko ba dan aure ba, ko irin accident, blood group. A zo a yi accident, mutum is unconscious, ba a san ma blood group ɗin shi ba, kafin a ce an je an yi kaza.
Ƙwarai. Ba a san haka ne. An samu.
Wani group ɗin abinci zaki mana?
Mu dai ajiye yau group ɗin abincin da za mu yi, amma kai ka ce abin takaici wai ka ga dankali.
Dan Allah
A'a, ba abin takaici ba ne.
A'a, za ka ci takaici yau.
kar ki bashi.
Ba abin takaici ba, na janye takaicin, abin burgewa. Na hango dankalin kamar bahaushen dankali ma akwai, ai akwai kwai.
Ba za ka ci ba yau. A idan.
Ana buƙata alayyahu ko?
To dankali za mu yi da ƙwai da kuma yar sauce, dankalin Hausa.
Da sauce da ya cire yar din.
Yar sauce. Masu kallo, yar sauce.
Ba za ki janye ba?
Ya mutum da girkin ta ka ce wai ga abin da za ta fita.
To da yar sauce.
In an yi dai za ka ci ai.
Da yar sauce shikenan.
To magana ya ƙare.
Masu kallo, kafin mu je ga dankali da yar sauce, bari mu je ga zango na farko inda Fatima, amma ba ta gwadaba ba, take dako mu a zangon na harshe tubalin gidan al'umma, zango na farko.
Sanin da arzikin kasancewa a sashen harshe, wai ana cewa harshe tubalin gini. A yau mun karɓi bakuncin Dr. AS Bello, zan ce malami ko kuma shugaban sashen Hausa na kwalejin tarayya da ke Dutse, sorry, da ke garin Zaria.
Yawwa.
Haka zalika Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90. Masu kula su ce ya aka yi muka haɗu da Honorable kuma as well Doctor. Doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Dakta, ya ka tsinci kai wai Honorable Maɗatai. Ɗalibai sai su ce to malamin mu daman ɗan fim ne.
To well, ka san fim ni sana'a ɗauke ta.
Na'am.
Kuma sanda kowa ya in shirin Arewa 24 suka yi tallar suna neman a jarumai a cikin wannan shiri mai wato ainihin Dogon Zango, sai na ga cewar zan iya taka rawan honorable member saboda majalisar alfawa.
Mm. Mm. Dogon zango. Eh. Maɗatai. Eh. Na'am.
Na sa kai na yi rolling, na gama, na aika, kuma na ji an gayyace ni, kuma na je na hau na buga role ɗina na dawo.
Kafin mu je ka gundarin tambayan, wai ya rikici ya faru tsakaninka da Honorable ɗan kukuru a majalisa?
Na'am. Wani ɗan kunkuru shi ɗan gani kashe ni Malam Adamu ne.
Na'am.
Yawwa, ni kuma ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko.
Ba ka ga tarko.
Ina zuwa wurin deputy gwamna, ina zuwa wurin gwamna Malam Adamu.
Eh. Eh.
Saboda haka a tsakanin nan gurin sai ya gane cewar fuska biyu nake yi. Har aka zo aka fa wato ainihin kwamiti na binciken lafiyar Malam Adamu din.
Eh. Kwamiti. Na'am.
Ni kuma na ke ga ƙasa ce ai a tafau Malam Adamu lafiyansa kalau, ƙarya ake yi.
Eh.
Shi kuma a zuwan suna ce ba shi da lafiya.
Eh.
Har ma deputy gwamna ya ba mu cin hancin miliyan 20 20, wanda har yau ban ganta ba ni ma. Miliyan 20 ina zaman jira.
Bari mu koma ga gundarin abin da za mu tattauna, Dakta. Wai an ce alaƙar tarbiyya da tsaro a mahangar sana'an Hausawa, sana'a ta asali.
Na'am. Na'am.
Mu kalli ma wane ne Bahaushe na asali wanda zai iya bayanin kamar sassalan shi na shida ake cewa, ko salsalan ka sunana wane kuma dan wane dan wane dan wane. Bahaushe na asali. Ni na yi kama da Bahaushen asali?
Ai to idan ga kana dai mun dai ganka dai ka zama Bahaushe na asali. Amma kuma ba mu sani ba ko za mu iya ganin shi haka idan muka shiga gidan na gidanka, za mu iya ganin shin kai Bahaushe na asali dangane da cimakarka da zamantakewarka da ɗabi'unka da halayyarka da suturarka da su 'ya'yan naka da shi kansa ga baki ɗaya bigiran da ke zama tare da mutanen naka, shin kana ɗabi'u irin Bahaushe na asali?
Eh. To Dakta, Bahaushe na asali? Na'am.
So haka batun yanzu ka ce wane ne ko ina Bahaushen asali yake yanzu a wannan yanayin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, Ko kuma ce a nahiyar ƙasar Hausa, abun wai da kamar wuya Auren nesa.
Mm. Mm. gurguwa da auren nesa. Ni ma na ɗan ji Hausan nan fa.
Yawwa, ai na kana ƙoƙari. So don haka za mu iya cewa kamar masani Professor Bunza, kwanakin baya na ji wata hira da aka yi da shi, ina ganin ko BBC ne ko Voice of Nigeria ne, inda yake cewa samun Bahaushe na asali yanzu abin zai yi wuya. Saboda menene? Akwai Hausawa kusan kashi uku dangane da usulinsu da kuma a yanayinsu. Akwai Bahaushe tun na dauri, wanda yake ba magujan Bahaushe ne, wanda yake duka ɗabi'unsa da al'adunsa da na zamantakewarsa babu alamar addini a ciki ko kuma a al'adun Turawa a ciki.
Na dauri. Ba magujin Bahaushe.
Tsantsagwaron Bahaushe ne ke tafiyar da al'adunsa da ɗabi'unsa.
Ɗaya.
Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan addinin Musulunci, wanda yake al'adu da ɗabi'u na addinin Musulunci sun tasiri a kansa. Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan Turawan mulkin mallaka da kuma Larabawa, wanda yake ɗabi'u da al'adu na waɗannan mutane ya tasiri a kansa.
Uku.
Sannan kuma akwai kuma Bahaushe na yanzu, wanda muke ni da kai watakila mu ce Hausawan yanzu ne watakila.
Huɗu kenan. Ani Bahaushe ne.
Yau to saboda haka ai ba muka musu ba ne ma, amma idan muka kwankwasa ƙwaryar ƙwaryar ƙira, tana iya yiwuwa a tarkon ƙila ba haka din ba ne ba, amma dai ba za mu ja ba.
Eh. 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 Eh.
Saboda haka tambaya kai mini, wannan kaso guda hudun nan kowanne muka ɗauke shi, za mu iya ɗaukan tsohon lokaci ba mu iya masa fashin baki mishi adalci ba.
Na tabbatar in kallo kowa ya san cewa yau bar ne wa kaina muhalli, ni Bahaushen wanne ne, na farko ne ko na biyu ko na uku ko na huɗu.
Yau shi sa ni muka tambaya.
To duk da Bahaushen asali yana wahalan samu.
Na'am.
Me asalin haka sana'an Hausawa?
To masana irin su Ɗan Gambo a 1982 da irin su Ɗanliti Abdulkadir da Cibiyar Nazarin Harsunan Najeriya da makamantansu da su Ibrahim Yara Haya, duka sun nuna cewar asalin sana'ar da Bahaushe ya fara tunkara bayan zuwansa ban ƙasa ita ce noma da kuma ƙira.
Noma. Ƙira.
Me ya ja haka shine yayin da mutum ya zo gurbi ko ya zo bigire ko ya zo, abin da zai fara shi, abin da zai fara sa a baka tukunna. Dan sai idan an ci hankali ya zo maka, sannan za ka fara tunanin kuma me zan nema ma kaina wanda zan rayu.
Gaskiya ne.
To yayin da aka ce mutum bai samu, da ruwan ciki ake jan na rijiya. To idan ku ya zama cewar kuma babu shi, to haka babu rayuwa kenan.
Gaskiya ne.
To noma shi sa ake cewa na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Ciniki da kai ya tarar. Na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. To da wannan salon maganar ko adon maganar, haka za mu iya kafa hujjar cewar noma ita ce sana'ar farko wacce ɗan adam Bahaushe ya fara samu.
Ta malam Bahaushe.
Sana'a ce ita ma wadda ake ana kike zaton mata suka fara yin ta, wanda aka ɗauki auduga a sarrafa ta, bayan an sarrafa da kayayyakin ta gabaki ɗaya, shi ma ɗin ba za mu iya ɗauki lokaci mai tsawo muna bayanin sana'ar kaɗi da kayayyakin kaɗin gabaki ɗaya, irin su mazari, su waye su waye da sauransu. So don haka idan aka kaɗa auduga, bayan an sarrafa an tsintsince duka abubuwan da suke tare da ita, an tsaftace ta, to nan za a kaɗa ta a samu zare. Yayin da aka samu zare, sannan a tafi aje a sarrafa ta a yi saƙa. Yayin da aka yi saƙa, sannan a sami mayafi ko a samu gwado ko a samu riga irin taguwa.
Bari mu eh eh eh.
A samu taguwa irin taguwa, na wani ɗinka irin taguwa don a samu taguwa.
Dakta, wannan kaɗai da makaɗi da waya da ka lissafa duk bari mu je hutu daga ƙarshen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora.
To masha Allah.
Masu kallo, muna tattaunawa da Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90, kuma malami a sashen ko na ce malami a kwalejin sashen Hausa na tarayyar Zaria.
Ilimi ta tarayya.
Idan yanzu ka fara kallon shirin, muna tattaunawa da Dr. AS Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin Kwana 90. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Dakta, mu kalli magana ta alakar tsaro, ko mu ce tarbiyya da ainihin Bahaushe, ko kuma mu ce da kasuwancin Bahaushe. Me alakar wannan tsaro da tarbiyya da abin da ya shafe su?
Kai, gaskiya wannan ka tambaya mai ma'ana ƙwarai da gaske. Wato Bahaushe ya ce tarbiyya daga gida ake fara ta. Kuma duk gidan da babu tarbiyya, gidan yakan gurɓata ne.
Kwarai.
To Bahaushe shi mutum ne wanda Allah ya ba shi hikima, basira na tafiyar da al'amuran rayuwarsa ma tun kafin ma zuwan addinin Musulunci.
Ka fahimta?
Na fahimta, dakta.
So don haka sai zama na cewar duk mutum da ba shi da sana'a a bahaushe al'ada, to wannan mutumin ba abin dogaro da kai ba ne.
Mm. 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 Mm.
Sana'a ita ke kawo tsaro a cikin al'ummar Bahaushe. Ta yaya?
Mm.
Yayin da misali yanzu kai yanzu ka tashi kai daga cikin garin Hadeja ko Gumel ko Sule Tankarkar, inda za ka fara tambaya dala ina ne gidan mai sana'a iri kaza, saboda za mu ɗauka cewar ai baka tashi barin garinku ko ka hijira ka yi ƙaura daga inda ke zuwa can ba sai kana da wata sana'a.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Waya Allah ƙira ko noma ko wanzanci da sauransu, ko gini ko ɗinki ko abin sauransu abuwa.
Mm. Mm. Ko ɗinki da kaɗi da sauran abubuwan da muka lissafa a baya. Mm.
To yayin da ka je gidan mai unguwa ka sauka ko gidan mai gari ka sauka, zai ce to zauna, za a maka tarba, a baka ruwan sha, a baka abinci, a baka wuri ka zauna ka dan nutsu.
Mm. Mm.
Sai a aika a kirawo shugaban wannan mai sana'ar ko sarkin wannan sana'ar.
Ok, a zamanin da kenan duk sana'ar da mutum yake in ka je wani gari akwai sarkin wannan sana'ar.
Kwarai da gaske.
Na'am.
To saboda haka sai dagaci ko mai unguwa ko mai gari ya aika a kira sarkin wannan sana'ar.
Mm.
Idan ya zo shi sai a ce to ga bako mun yi, ɗauki kayan ka tafi da shi.
Mm.
Ana zuwa kana sauka, dama akwai gidan, akwai ɗakin da ake ajiye baki, nan za a sauke ka.
Mm. Mm.
Gari na waya ba za a ce da ƙala, ba za a ce da kai ba, za a maka ido shi ina za ka yi, ba mai cika kanzil azumi, ba mai cewa da kai za a ga ina za ka yi.
Eh.
Shin za ka bi masu sana'ar ka ne tun da ya kawo gidan sarki masu sana'a, kuma ce sana'a ka kenan, ka tun daga nan an ga maka da baibayi.
Eh.
In baka da sana'a to an san mutum ko barawo ne shi ko mai halin bera, mai halin banza.
Mai halin banza. Mm.
To daga nan kaga za ka ranka ya ka bi su, kuma ana zuwa da mutum in dai sana'a ka ce ba sai an tambaya za a ka fara baje kolinta a wajen.
Mm.
Kaga daga nan gurin tsaro ya riga ya shigo ciki.
Na'am.
Sannan a cikin wannan gidan sana'ar da ake yi akwai zaman gandu da ake a zamanin da.
Mm. Mm.
Me ya zaman gandu? Kar ka manta a cikin wannan gida iyali mai yaɗo muke kiransa.
Mm. A saboda 'yan zamani, zaman gandu da irin zaman nan da za a cakuɗu yaya, ƙani, baba.
Ba yau alimaka albarka an bata kuɗa fa ake fa.
Ai wai saboda 'yan zamani su fahimta. Ma'ana kowa da muhallinsa, amma dai ana zaune a guri ɗaya.
Yawwa, shine za ka ga ana ce akwai sa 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 sa, kaka na ciki, baba na ciki, kawu na ciki,
Eh. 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 Kowa dai.
kowa na nan da ɗa da uba da jikoki.
Mm.
Yayin da yaro ya tasa ba za a bar shi ya tafi ije ya zauna a GRA ba ko ya je ginin shi a wajen.
Na'am.
Yana nan za a ɗan keɓe ɗan wani wuri ne haka, nan za a gina mishi ɗakinsa da shi da matarsa su zauna.
Eh. Eh, mutanen mu Hausawa suna kwaikwayon ɗabi'u haka na wasu ko kuma suke adopting wasu yanayin shiga abinci cima da sauransu.
Yawwa, shi sa da Allah yau da Allah sa za mu karanta littafin na rayuwar Hausawa wacce cibiyar nazarin harsunan Najeriya Jami'ar Bayero Kano suka buga 1981, cibiyar ta buga to rayuwar Hausawa iya 1981, cibiyar nazarin harsunan Najeriya su suka buga littafin.
Lokaci ma ya mana ya ɗaga mana hannu. Mm. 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 Rayuwar Hausawa 1981.
Da wannan tambayar taka inda za ka karanta littafin za ga duk abubuwan dalilan da isa Bahaushe ya tashi daga wancan wato al'adu nasa na dauri ya dawo waɗannan al'adu na zamani.
Mm. Bigire. Mm. Na zamani.
Kamar da kace lokaci ya riga ya abun nan ya ƙure, maybe idan mun dawo za mu kalli wannan tambayar taka, daga nan sai mu ɗora.
Mm. To ba laifi. Shawara da ma matasa don su riƙe al'ada su samar da tsaro a cikin society, kasancewa yanzu ana fama da rashin tsaro.
Na'am. To da farko dai iyaye su yi tsoron Allah, kiwon da aka ba su da 'ya'yansu a gaskiya tsaya su riƙe su da kyau.
Mm. Na'am. Mm.
Za ga mutum ne, ba mu ce wa yaro aure haramun ba ne, ba kuma ai sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma mutum ba shi da ikon riƙe mata guda biyu, amma za ga ya je aure mata guda huɗu, kuma kowace tabbas in ka san ka auro ta sai ta fi maka 'ya'ya, kuma kai albashinka bai kai riƙe 'ya'ya guda 20 ba, amma kana da 'ya'ya kusan 20 mata huɗu.
Mm. Sallallahu. Eh. Na'am. Eh. To ai shi ma
Don Allah don annabi gaya mini ta yadda za a ga cewar an samu abin da ake buƙata. Ɗaya kenan.
wannan auren dakta ya al'ada ne farko.
A to ni abin da faɗa kenan. Saboda haka ga iyaye gaskiya mu tsaya mu kuma kanta hantsu.
Eh. Mm.
Mutum ne an ɗan biya ka ɗan ares ɗin bai taka ya kai ka karo mata misali.
Eh. Eh. Dakta.
Na biyu, don Allah ka bar sauka, dan ya Rasulullahi, don Allah ka bar sauka.
Na baka dakta.
In ba ka in ka ka ci wannan ganin da ka wannan maganar kuma kai ka ballo rigima yanzu.
Na baka. Ina jin ka dakta.
Na biyu, iyayen ƙasa mu tsaya mu ga cewar mun yi shugabanci tsakaninmu da Allah akan kiwon aka wannan talakawan mu.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
Na uku, gwamnati ta tabbatar cewa waɗanda muke zaɓa su bi mu talakawa da bayi da suke zaɓen su haƙƙin da ke kansu Na yi musu aiki, a samu musu muhalli, a samu musu ilimi, a samu musu abinci, a samu musu da tsaro.
Mm. Mm. Mm.
Idan wa'ana suka tabbata, ina ganin watakila matsalolin da suke addaba al'ummar mu, in Allah iya za su iya sauka.
Fatan wanda aka yi wannan kiran domin su za su ankara. Dakta, ga hannuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa. So duka tattaunawar mu da Dr.
Ka samu
AS Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin Kwana 90. Dr. AS Bello dai malami ne a kwalejin tarayya kuma shugaban sashen Hausa na FCE Zaria.
To masu kallo, barkamu da shigowa zangon baki, inda a yau muke tare da Shu'aibu Salisu Waziri, wanda aka fi sani da Wash Waziri, former deputy governor a jihar Alfawa, wato John Dandaso. Za mu tattauna tare da shi kasancewar a halin yanzu shine mai ɗaukan nauyi na shirin Kwana 90. Akwai batutuwa da dama kafin wannan da ya kamata mu sani akan babban bakonmu na wannan lokaci. Alare ne?
Noy a ñalli jam?
Wallahi jam sogono sare.
Alhamdulillah.
No pewol?
To jam, pewol ɗon.
To masha Allah, wannan ma shi kanshi wani dalili ne da ya kamata mu dan fara buɗe ƙofa da shi. So da yawa idan aka ambaci sunanka, ko ni a kaina, sai in ji sunan batura, baturan suna, wa basarake, basaraken suna.
Bakin bature.
Eh, to gashi nan dai Wash Waziri. Ban sani ba, bari mu fara shi wannan sunan na wani yanki ne, duk da ban ambaci Hong ɗin ba, na dai san an ce Hong a Adamawa ne ina nake tunani, kuma gashi mun fara da Fulatanci. Ina ka samu Wash ɗin, ina wazircin ya kasance, ya ake samun ka da wayannan turawan sunayen?
To na farko dai, ka san an ce duk mutum ya kamata kana da gwani.
Haka.
To ni lokacin da nake tasowa ko muke tasowa, gwani na sunan shi Bash Hong. Na ga Bash Hong, wato Bashir Hong. To ni kuma sai na ga ya kamata shi ne gwani na. Sai na yi ƙone sunana daga Waziri. Waziri sunan babana ne, tunda shi ne wazirin Adama, no, wazirin Hong a lokacin.
Sai Ne.
So sunana Salihu. Shu'aibu sunan babana, shine wazirin Hong, ni dan Hong ne. So shine na yi coining kawai, sai na mai da shi WASSH, wato Wash Waziri Alhaji Salihu Hong. So shine ya zama mun Wash, wanda yake har mama na ma yanzu Wash take kirana.
To ga ka basarake kuma an sake mai da sunan, amma ba mu sani ba idan lokaci ya yi kila za a iya za a fara ja mana kunne a ce idan muka bibi kamar waɗanda suka san ka a harkar fina-finai tun kafin ka fara bayyana a abin da ya shafi Kwana 90 a Arewa 24 a matsayin ka na jarumi, kafin a kai wannan mataki ana ganin kamar kayi aikace-aikacen da suka shafi kamar a ce shirye-shirye, kai kanka mai shiryawa ne da sauransu. Ina ganin yana da kyau mu dan samu shimfiɗa ta ya aka katsinci kanka a harkar abin da ya shafi shirye-shirye. Dama can reno ka samu kamar yadda ka ambata daga ɓangaren shi Bash ɗin, ko kuma dai gamdakatar aka yi?
To tun a makaranta a lokacin ni ne president na MSS, ni ne president na irin dai duk ƙungiyar da za ke yi a makaranta, irin secondary school, yawancin izada ni ne president ko kuma ni ne vice president. So da na dawo na ɗan tara kuɗi na lokacin a Yola, ina aiki da filling station, wani Total filling station. Na ce bari in je in sai mota. Ka san na gaya ma mentor ɗina yana da motoci. Yana so, na ce bari in je Kaduna in je in sai motoci, nima in dawo in fara in yi arziki kamar nashi. Ina zuwa na je na zama conductor mota na a Kaduna.
Conductor?
Eh, shi mai motar ma bai san ni ne, shi driver bai san ni ne mai mota ba, kuma ban iya tuƙi ba. So da zan yi
Ya taɓa rankwashinka?
Ya yi sometimes sai sa hannu na cikin bakin mai, sai ce in je in gaya mai motar yau ba mu yi aiki ba. Bai san ni yake wa aiki ba. So da na zo na ga kawai abinda bature yake cewa "the take home pay was not taking me home", na ga ba riba. Sai na je na koma na joining wani company, Space 2000 Theater for Change. Lokacin ba fim, sai daɓe, sai NTA. So nan ne nake abin nan dai akan stage, ina ta koyo tun daga stage help or stage hand.
Okay, help ma a lokacin ba ma acting
Stage hand ma. Har na zo na zama assistant director. Muka zo first film da zan yi shine Adventures of Waziri a NTA. Shine breakthrough ɗina. Nan na koyi directing, nan na koyi producing, nan na koyi kamera a NTA Kaduna.
Adventures of Waziri. Idan wani ya ji an ce kai dan wazirin Hong ne, Akwai irin abun nan da ake cewa born with, bari ci ba za mu ce silver ba, with golden spoon.
Haka ne.
Amma kuma gashi ka fara da wasu matakai a ce ka yi conductor na motar ka, ka yi aiki a gidan mai ko wani abu.
Na yi.
Wancan wani mataki ne na kamar an ɗan tura ka ka san duniya, ko kuma a kangin kanka ne kake tunanin ya kamata ka zama man on your own, ka tsaya da ƙafarka?
Gaskiya ka san familin mu daga alkalanci sai sarauta sai business. To amma ni kuma a lokacin da na tafi Lagos, na je Festac Grammar School, sai na samu change of, na ga kawai rayuwa daban yake da yadda na saba a can gida. So na zo Alhuda Huda College, baba na ya rasu, na koma gida, sai na ga ana ta faɗa kan wa zai zama waziri. Sai na gudu na koma Yola na fara business ɗina.
Me yasa baka yi tunanin zama waziri?
Ai kawai dai Allah ya yi ni ɗin ni tsalle-tsalle ya fi mun. In zauna wuri ɗaya da rawanin nan sai ina ganin prison ne.
Ba ka sha'awar sarauta?
Yanzu ni ne ma wazirin ai. Ya ma kuma bai hana
To ai ban bari in ɗan ƙara gyara zama. To Allah taimaki waziri, ina jin ka.
Godiya nake. So kaji yadda na samu har na shiga. So ka san destiny. In Allah ya ce ga yadda za ka zama, haka yake, ba wanda zai canza shi. Ni kaina a lokacin da na fara, kaga na fito yadda na gaya ma a Adventures of Waziri, ni houseboy ne, ni ba wai houseboy ba ma, mai bin princess, wato gimbiya ko. To mamana da ta gani sai ta aika ta ce in dawo gida. Wannan ya zan je ni dan gidan sarauta in je yarinya karama tana min ihu, jikina na rawa, a ce min in dawo. So daga nan aka zo aka yi wani fim wadda na fito ainihin wazirin a cikin abu. Ta ce eh ko nifa.
Za mu iya cewa we have seen it all, kamar yadda ka fara mana shimfiɗa inda ka shiga tun daga abin da ya shafi kamar drama ta daɓe da kuma guraren da ka je a Lagos da sauransu, ka tsinci kanka a Kannywood, ka ga abubuwa da dama. Iya wani abin ya taimaka wa tunaninka zuwa yanzu, abin da ya shafi harkar shirya fina-finai da sauransu, duk da mun ga wani lokaci kakan yi daga tsalle har yanzu tsakanin arewacin Najeriya kakan shiga Lagos. Me yasa har yanzu kake dan zuwa can? Me yake baka sha'awar da kake haɗa nan arewaci ka dan shiga Lagos ka dan taɓo wani abun ka dawo?
To ina ji kamun in zo arewacin Najeriya da na turanci na fara. Kasan na gaya ma da na fara da Adventures of Waziri, sai kawai na shiga Nigerian film. Nigerian film kuma a lokacin dan position da nake a Space 2000, shi yasa duk wanda za su zo su yi shooting a arewacin Najeriya za a kira ni ko in zama production manager, ko in zama mai sound, ko in zama actor. So shi ne yasa da can na fara har na zo na zama vice president na AGN, that's Actors Guild of Nigeria. Kamun ma in fara samun position as a vice president na AFMAN, wato Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
Kana ƙoƙarin rikita ne, na rasa da wanda mukamin zan kira shi, vice president, deputy governor. Wa muna tattaunawa da Wash Waziri. Sunayen da matakan da mukaman suna da yawa, amma yanzu za mu shiga duniyar Alfawa, don haka za mu bar shi a matsayin tsohon mataimakin gwamna, amma a halin yanzu shine mai ɗaukan nauyin shirin na Kwana 90. Bari saboda lokaci kada mu je mu ta tuya mu manta da tattasai ba albasa ba.
Ok, an canza shi.
Ka kasance a tsohon jarumi kamar da na ambata, tsohon mataimakin.
In ka ce tsoho sai tsoro ya kama ni, sai ga kamar an hana ni acting kenan yanzu.
A ba za mu iya cewa an hana ka ba, amma yanzu mukamin ka ya wuce na jarumin kaɗai. Yanzu an ɗora maka nauyi banda na wazirci, banda kuma na deputy governor, kuma kana ɗaukan nauyin shi kan shi garin Alfawa ma na kanka. Rayuwarka a matsayinka na jarumi a wancan lokacin da kuma yadda ka tsinci kanka a matsayin kamar shugabancin shi wannan rukuni gaba ɗaya yanzu, menene bambanci daga wancan lokacin da kake shigowa a matsayinka na kamar jarumi, yanzu kuma gashi komai abin ragama tana hannunka?
Eh, ai bambancin ba yawa, don a da lokacin bambancin kawai da in na zo a matsayina na jarumi zan zauna ne a ce min ka yi can, ka yi nan, ka ci wannan, ka kwanta lokaci kaza. Sai zamana ni ne kuma yanzu nake cewa ku yi nan, ku yi can, ku tsaya, kar ku tsaya, gashi kawo. So kaga bambanci.
Ba a rasa ƙalubale a wannan.
A zaɓo ɗaya daga cikin waɗanda ake ce muku tare ku yi can ɗin ku tsaya nan, duk da yake shiri ne da za ka ga akwai manyan mutane, akwai wanda kila sun ka gane, akwai kuma wanda wasu 'ya'ya ne, wasu sa'o'i ne da sauransu. Da a farko lokaci idan yanayi ya canza haka za su ga okay, a wannan ai abokin aikinmu ne da yanzu ya zama shugaba. Akwai wani ɗan sauyi na kamar irin tunani ko kuma lokacin da ka fara, okay, ya abun kake ganin karɓar abun ya zama psychologically da yadda kake kallon abokan aikinka, kai kanka zaka ringa tunanin wannan fa ga yadda muke da shi da yanzu kuma ni nake cewa ayi ko kuma a bari.
Eh, haka ne. Kawai ka san in dai kana da imani, in ka san cewa Allah ne yake yi, ba zai maka wahala ba wajen transformation din, wajen canza. In yanayi ya canza, kai ma sai ka canza. Kuma yanda ya danganci yanda ka dama ni da crew kamar yan uwa muke. In na je mun saba da juna tun daga season 1 muna tare, sun san halina, na san halin su, da abin da ake nema na taimako ni ina yi, ni ma ina nema a wurinsu suna min. So da aka zo aka bani, sai kowa ma maimakon ya zama min "Ha, yanzu ya zan yi?" Sai ya zama na kawai kowa na kawo min shawara, ga yadda za ka yi, ga wadda za ka yi, tun daga kan cameraman, tun daga kan PS har zuwa kan director, kowa na advising ɗina, in dai muna so mu yi nasara mu yi abu kaza.
Wannan ya zo maka da sauƙi kasancewar ka dama ɗan cikin gida.
So sai ya zo min da sauƙi ban eh.
An ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, ba su abokan aikinka ba. Idan muka kalli shi kankin kansa shirin, role ɗin da ka yi play, ka fito a wani mutum ne wanda yake tirsasa ko kuma za mu ce yake ingiza wata mata kuna tana aikata wasu munanan ayyuka. So da dama mutane sukan kasa tantancewa tsakanin zahirin abin da yake na talabijin ko kuma fim da kuma ɗabi'un mutum na zahiri. Ka taɓa cin karo da mummunar fahimta akan irin roles ɗin da kake playing?
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kamar ya wane ne kake ganin ya fi tsaya maka?
Ai akwai wani ma wanda ya taɓa ce mun, ya ce "I hate you." Akwai wanda ma ya taɓa tsine mun. Sai ce Allah ya tsine ma. Na ce da na yi me na yi? Ni na ɗauka ruwa na zuba mishi don na gansu ne, na ce musu, na gaishe su, na yi parking. Yana zuwa sai ya ce "Malam, Allah ya tsine mana." Ya ce a'uzu billahi, me na yi? Sai ce kai mugu ne. Na ce ha, wai da Allah me na yi ma? Sai ce kai Hajiya Rabi tana, yana kiran Hajiya Rabi kawai sai na gane.
Sai ka gane.
Ya ce Hajiya Rabi tana cewa kar a cire idon yara, kai kana cewa siyasa ne, siyasa ya gaji haka, haka ake yi ko a gidanku? Na ce ai ya ce a, na ce to zan gyara.
A matsayinku na masu shirya fim, irin wannan fahimtar da mutane suke samu ana ɗaukanta a matsayin nasara ne na saƙon yana isa yadda ake so ko kuma yaya yake?
Haka ne. A haka ne. Dan da abin da ka yi, ai shi yasa in kana kallon fim sometimes zaka ga akwai fim da in ka kalla ka fara kuka, don kana ganin shi kaman da gaske ne. To duk wanda ya ganka a fim, ya ganka a fili, har ya fara zargin haka kake, that means ka yi abin a zo a gani, shi yasa har ya yabe ka. Da ba ka yi playing role ɗinka ba, ba zai ma tuna da kai ba balle ya yi. So ni kawai daɗi na ji in an yi hakan, daɗi nake ji.
Zango ina ganin na 11 kenan za mu tunkara kuma a ƙarƙashin shugabancinka a yanzu, kamar wani irin shiri kuka yi na daban? Kowane lokaci kukan zo da wani abu na bazata, kuma an san ka gwani ne na tun da kana da gogewa da sauransu. Akwai wani ɗan surƙulle irin naku na waɗanda suke da tsohon hannu ko wani abun da zai iya, akwai wani abu na ban mamaki da masu kallo za su yi tsammani daga ciki? Saboda akan ce wani lokaci kukan yi kamar sai ku yaudar mutane, kuna ga inda za mu yi, sai kawai sai ku yi can ga inda me yasa?
Yanzu da ba don 'yan kallo suna kallo ba, da na gaya musu wani abu, wanda abin da zai faru a season 11, in dai sun yi alkawari ba za su gaya ma kowa ba. Ai ba su ce komai ba, so ba zan faɗa ba. Da a ce yanzu zan gaya ma 'yan kallo abin da za su kalla ranar 28 ga watan nan, to ina jin wanda yake da TV ɗaya ma zai je ya kara biyu, don kar ya yi missing a gari, in ya je toilet kar ya yi missing abin da zai fito, abubuwan da muka kulla a cikin Kwana 90 season 11, su dai kalla.
Menene ya fi baka sha'awa daga farkon fara shiga ka kamar duniyar Kwana 90 zuwa yanzu? Kukan yi abubuwa wani lokaci ba wai na ɗauka kaɗai ba, akwai abubuwa na bayan fage, akwai yawon buɗe ido, akwai mu'amala da mutane. Me ka fi jin daɗi dangane da aikin da kuke tun daga farko zuwa yanzu? Akwai wani abun da ya ƙara maka duk da kana da gogewa a baya? Akwai wani abun da ka ƙaru da shi wanda ƙila baka taɓa tunani ba?
Gaskiya akwai research. Duk in za a yi cut scene sai an kira An yi research akan yaya ake yi, yaya suke zama, wani magana suke yi. To wannan abin yana burge ni. Wato binciken da ake yi akan kowane scene, to shine bambancin shi da wasu fina-finan. Don akwai wani scene da muka yi na election da aka yi. Na tuna ni na kira lauyoyi sun kai biyar. Shi Boze director ya kira mutane, kowa na kira yaya ake election, ya ake magudi. Sai da muka ɗauko masana, ba masanan magudi fa ba, masanan yadda ake yin election, muka kawo su field, suka zo suka koya mana ga yadda ake yi, ga maganan da ake yi, ga so wannan abun shi yasa in kana kallo za ga kaman is real, kaman da gaske ne kake ganin shi. So bambancin kenan. So na karu.
Kai a kankin kanka, a matsayinka na wanda ya daɗe a wannan harkar, ba za a rasa wani tudu ko kuma wani yanayi da aka shiga ko wani mataki ko kuma wani abun da kuka so yi, kai kanka zaka ce ka kwana kana tunani, an je an dawo. Masu kallo sukan iya ganin shi da sauƙi, ta yiwu ma kawai abu ne da za a saka fim kawai guda ɗaya, bai fi sakan uku, huɗu ko biyar ba an wuce. To amma kila kai ya sha, ya ɗan ɗau caji ko wanne ne zaka iya tunawa haka zaka iya cewa an je an dawo, na kwana ina tunani?
Wallahi location. Akwai location da ya ɗauke mu kusan wata 2 muna nema. Ba kuma gidan da muke shooting, gidan AVM Adnan, sai aka rusa gidan.
Ta.
Kuma dole ne 'yan kallo za su san cewa in mun canza, maimakon mu yi sama mun yi kasa, kuma ka san yadda Jigawa yake. So samun gidan da zai yi fitin wancan gidan sai ya hana ni bacci. Duk inda na je sai a ce in akwai gida amma mai gidan yana. Mu kuma yadda muke a Arewa 24, kai ka sani, ba mu so mu je mu karɓi gida wajen mai gadi ko mu je wajen wani agent ya ba mu gida a sace, mu je kuma ya zama mana problem.
A saɓa doka wani abun ya zo.
So duk wanda aka bani sai a ce ga gida, sai ce alhamdulillah, to ina mai gidan, sai a ce a ba damuwa, sai ce a'a.
To lokacin mu ya riga ya zo ƙarshe kuma abubuwa da dama da nake so mu taɓa ban sani ba. A ƙarshe, saƙonka na ƙarshe ga su masoya shi wannan shirin da kuma ƙila wasu abubuwa na uzuri da ko wani abin da ya kamata a ce ka bar su da shi a matsayin saƙon ƙarshe.
To da ƙarshe dai ni ina son gaya ma masu kallo cewa Arewa 24 gyara muke yi. Arewa 24 yanda ake faɗa takuce takuce. Duk abin da kuka kalla a Arewa 24, in dai kun ga ya saba ko da addini ko da abin da kake so, maimakon ku zage mu, ku garzayo ku zo ofis ko kuma ku samu wani wanda yake kusa da mu ku gaya mana sai mu gyara, tunda mu gyara muka fito yi.
Allah ne min yatti sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To usakon yatti, usakon yatti.
Kuma ya kamata a ce an ɗan kawo mun fura da abin nan dai da sauransu dai. Ko ban sani ba matsayi, na fi son ɗauke ka a matsayin deputy governor, ka san su ku sarakuna ba ku ɗan abin nan.
Eh, eh,
To a matsayin deputy ɗin zan ɗauke ka.
eh, eh. Ha haba, to ai baka ji jiniya ba.
Sai in yi ta da kaina.
To usakon yatti. To masu kallo mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na baki inda muka kasance tare da barin ɗauki Wash Waziri kaɗai ta ishe ni saboda sunayen suna da tsayi, mukaman da sauran titles ɗin suna da yawa. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma bayanan da muka ji musamman sako na ƙarshe zai zama cewa abin ne wanda za a yi amfani da shi wajen ganin cewa idan akwai ƙorafi ko wani abin da aka ga shige duhu, a kowane lokaci za a iya tuntuɓar tashar Arewa 24 saboda gyara ake kamar yadda muka ji daga bakin shi.
Daga shirin Zangon Baƙi, sarauniyar girki ta Arewa 24 ta shirya tsaf don girka mana dankalin Hausa da ƙwai da kuma sauce. Duk da dai kai ka ce ba ka ko ma me dai ban da kai.
A'a, da yar da yar sauce, da yar sauce.
Kai ka ce ka ƙoshi yau azumi kake.
Wai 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 in tambaye ki mana wannan lokaci yawanci da an tashi sai ku ce wai banda mu, banda kaza kaza.
Ina jin ka. Mm.
To yanzu ke in aka baki da yanzu ke da yanzu zan baki da wannan dankalin, zan baki da wannan dankalin, in kika cinye ai sai kin shiga kundin tarihi ma.
To ai an ce su maza suna jin ƙarfi, ba kwa buƙatar wani abinci. Gani, ga Fatima, ga na bayan waye ba zai ci ba ma, banda dai kai.
A inda zaki iya cinyewa gaba ɗaya.
Ba kai dai kawai a je a ci gaba da salatin Annabi.
Fatima, kin ga bakon da muka kasance tare da shi yau a Wash, kuma akwai abubuwa da dama da ya bani ya faɗa mana wanda na ji daɗi, kuma wasu sun ban dariya yadda mutane suke tunanin kamar idan kai mutumin banza ne, ko kuma ana ganin ka da wasu karakta haka a fim a ringa tunanin a zahiri ma haka kake.
Mm. Haka kake.
Kin ji wani ki kalle kalle shi ya ce mashi wai "I hate you."
Eh, ka san ana samun wasu ma artist ɗin su ce ko in wani halin yanda ka faɗa, Wasu a ce ko a ce za a bi su da duka, me yasa kake kaza ko me yasa kai kaza, wanda kuma ya ga ba wai halin su ne gaskiya na.
A ƙwarai da gaske.
It shows dai cewa suna portraying characters su yanda ya kamata.
Ƙwarai sosai. Bismillah, yar sauce.
Yar sauce ko? Za ka ga yar sauce.
Na
Kana ta
Ke kika ce za ki.
faɗa miki, na faɗa miki.
insisting. Za ka ga yar sauce. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan dankali da ƙwai da kuma yar sauce inda Muhammad ya faɗa. Akwai sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, akwai ganyen parsley, fresh parsley kenan, akwai ɗanyen ƙwai, akwai mai, akwai koren tattasai, akwai albasa, akwai attaruhu, sai kuma dafaffen dankalin Hausa. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, za mu fara ne da fasa ɗanyen ƙwai. Za mu yi soya dankalin ne da ƙwai kamar yadda ake yin irin doya da ƙwai. So that's why muka fara dafa dankalin ya dahu, kuma ba wai dahuwan irin sama-sama ba, a'a, dahuwan da za ka iya cin sa, amma kuma ba wai yanda zai zama ya farfashe ba. Ya dai yi laushi saboda ka a je a dafa sama-sama ya zo ya kumbura ciki. So daga nan kuma zan kaɗa ƙwan. Bayan na kaɗa zan zuba mishi ɗan gishiri kaɗan, ba wani mai yawa ba. Idan ba ka so ma za ka iya ba sai ka sa gishiri ba. Sannan kuma ga black pepper, baƙin masoro kenan shi ma saboda ya ƙara taimakawa gurin kashe ƙarnin ƙwan. In kana son sinadarin ɗanɗano za ka iya sakawa, to amma kuma shi gaskiya sinadarin ɗanɗano yana saurin tsinka ƙwai. So amma dai in kana son ɗanɗanon ya fito sosai za ka sa. Sai kuma ɗan gurin suyan za a iya yin suyan nau'i biyu, za a iya deep frying wato a soya shi da mai ya fi haka yawa, kuma za a ɗan iya shallow frying wanda man ba shi da yawa sosai. So duk yanda kake so dai za ka yi. So amma ni na fi son gaskiya wannan wanda ba man ba yawa shi na fi buƙata.
Mu kuma fa baki tambaye mu wanda muke buƙata ba ne.
Wa yake ta kai?
Shi ne ai.
In ma za a tambaya ai sai dai a tambaye ni kuma abin da ta yi hakan yayi.
Ai baka da sai abin da aka baka. Baka da sai a nan Muhammadu.
Gaba ɗaya banda 'yanci kenan.
Ka dai yi ma ka yi ƙoƙari a samu ma a baka.
As a national citizen.
Ka yi biyayya kai dai a samu a
To
Ina da
baka.
yanzu dai ga shi na rage wutan zan fara sakawa.
citizenship.
Ina amfani da cokali ne saboda gaskiya ina so ya zama cewa ƙwan ya na ɗebo ruwan ƙwan da yawa. Shi yasa ma na cire fork ɗin na sa cokali. Kuma wannan gaskiya baya wani ɗaukan lokaci gurin soyuwa tunda already daman dankalin mu an riga an dafa shi, so ƙwai ne kawai ya kama a jiki shikenan mun samu abin da muke so. Za mu bar man ya ɗan fara yin zafi. Wannan kuma so za mu iya fara juyawa.
Sai yayi brown ko?
Eh, in dai ya kama ɗin, it depends on yanda mutum, wasu za ka ga sun fi son farar suya, wasu kuma dai ta ɗan yi duhu. So ya danganta.
Wacce ka fi so?
A'a, ni da aka ce bani da sai kuma yanzu sai ki ce a'a.
Ai tambaya ce ba wai irin ta za a yi ba, kawai tambaya ce.
To za ki tambaye ni abin da ba zai amfani.
A yanda ya ce brown ɗin ma it shows cewa yana so ta yi brown, so ba zan bata ta yi wannan brown ɗin ba.
Eh.
Ikon Allah.
Farar suya za a yi yau. To ina ganin kamar an gama jujjuya su. So za a dawo kan sauce yanzu.
Wannan fresh ginger ce, ɗanyar citta, zan zuba ta a ciki. Sannan wannan kuma albasa ce, ita ma zan zuba. Albasa ba ta yawa a sauce gaskiya, tana daɗi, so shi sa zan ma juye ta. Za a ɗan soya, in ta fara laushi, ta rusuna kenan kuma ta fara ƙanshi, ba wai a soye ta ɗin nan ta yi fara ƙonewa ba, sai kuma a zuba attaruhu. In mutum yana son kamar tomato paste ko kuma ɗanyen tomato, fresh tomato, shi ma za a iya yayyanka shi a saka a ciki. Sannan in kana son tattasai ma, shi ma za ka iya sa, musamman in kana so ka yi ta da yawa kuma ba ka so ka sa attaruhu da yawa, so za ka sa tumatiri, sorry ba tumatiri ba, tattasai kai, zai taimaka gurin kashe yaji da kuma ƙara yawan sauce ɗin. To amma dai yau tunda 'yar sauce za mu yi, so shi sa ba sai na saka waɗannan ba.
In kana buƙatar gauta fa?
Na?
Gauta.
Gauta. Kai ka san shi. Muhammadu, Allah dai ya sa yau dai akwai rabonka a wannan tasting ɗin.
In Allah ya yarda.
To,
Da rabon da yau za ka zauna da yunwa.
yanzu kuma ga attaruhu zan saka.
A'a.
Mama, dama ba ka son yaji kai. Kai za ka ci sauce ɗin ma ai.
Bulbula da yawa.
Okay.
Ya ka gani?
Zan ma juye shi gaba ɗaya.
Ni ga zomo.
To zan ɗan rufe na bata 'yan mintoci ta ɗan turara, ba wai ya dahu ba. So kuma za a dawo kan ita abin nan ɗinmu, kan dankalinmu. Wato sauce ta ɗan ɗauken hankali har ta ɗan yi irin soyuwan da Muhammadu ke so.
Exactly.
To yanzu abu na ƙarshe da za a saka shi ne ganyen parsley. Muhammadu, an zo gurin.
Okay, sannunmu da zuwa gurin.
Dafaffiyar fa za ki sa masa.
Ga ta nan, a ita ce tashin.
It's alright, it's alright.
Kamar gaske.
Ƙwarai da gaske.
Baka ga fa an ɗauko ba ne shi yasa.
Good.
Ƙirgawa kake?
To a hakan ta ma dai doya da ina doya, dankali da ƙwai ɗin za a iya cin shi in ana so a ɗan saka yaji, in ana so a ci shi haka, ko kuma a yi shi da ƴar sauce ɗin yanda na yi. So ya danganta da yanda kake so ka ci. Maryam da Muhammadu, bismillanku.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Har ka wani zabura. Me kake gyara riga in taya ka ne?
Mu je? Mu je, karki damu. Mu je.
Duk gyaran rigan cin abincin ne wannan? Ko in taya ka?
Karki damu.
Masha Allah. Ya ka gani?
Kin sa seven spices?
Lallai.
Kin sa seven spices?
Wai irin kin gane, wai irin ya nuna ɗin nan shi irin yana ɗan bibiya ɗin nan ya san me ake yi.
Kin ga kawai ki tafi da abincinki. Me haka? Me haka? Ka daina kawo kawo.
Ina zama, ina zama na Maryam. Ke shiga haƙƙina, yanzu na haɗe litar yawo ya kai ya kai lita 3.
Wai kai ko ɗan ma ɗan kaɗan ji ma nauyin masu kallo baka ɗan shi ne
Irin ƴar karen nan ma kai dai sau ɗaya
Yanzu
gashi nan
Muhammadu.
duniya tana kallon ki kina ɗauke mu abinci.
gashi gashi.
Yawa dama na fi son wannan.
In dai akan abinci ne to dawo min da shi.
Karɓi.
Ko shi ma sai ka zaɓa.
Mm-mm.
To.
Bismillah dubu.
Mm.
In saka wata tsohuwa ta ce za ta hau mota. Yanzu ke Fatima, ya mutum zai ɗibi wannan abun da wannan abun gaba ɗaya?
Mm.
Na faɗa miki. Da baki bashi ba
Bismillah.
Da ma na sani kenan shine.
fa. Bismillah, bismillah.
In kuma ka fi son cokali.
Alright.
Ya ka ji?
Ai dama ni da aka kira nan ba ce a za a ji ba. Kin ce ba ra'ayina ake son ji ba.
A da me yasa maka baka?
Fa ina ganin waye ma buɗe shirin nan ne? Okay, Maryam ce ko?
Ko Fatima ce za ta rufe?
Kar ka damu Muhammadu. A'a, kar ki damu.
Fatima Lala za ki rufe shirin nan yau ko?
Ki ƙyale shi, next time ma ba sai an kirawo shi ba.
Shi ne magana.
Shine ai dan yau ka samu an baka.
Za ka yi zaman ka.
Masu kallo za su ce mai Muhammadu ya masu ne ne. Hawa Allah.
Fatima, gaskiya sauce ɗin nan ta yi daɗi ƙwarai da gaske. Kuma the fact that ɗan yaji yajin yana fitowa ya ba da ma'ana, ga kuma ƙamshi na shi koren tattasai.
Masha Allah. Mm.
Gaskiya muna godiya.
Ni ma na gode su. O'o dai kuwa sai seven spices aka sani.
Masu kallo, a taya mu yi wa Fatima godiya. Wannan dankali da ƙwai ya yi daɗi ƙwarai da gaske, kuma wata sabuwar fasaha ce. Ina fatan za ku gwada a gida kuma ku ji irin daɗin da wannan bawan Allah yake ji. Wai kai dan Allah?
Har turanci ba na cikin cewa wai the fact that.
Kawo, kawo, kawo.
Ina zama na. Ina zama Maryam.
Mm?
Fatima, ki wa masu kallo sallama.
Kin san ɗazu na gaya maki na ce dankali ya ja kwai.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina da ragowar aiki da.
To.
Za ka ajiye koko yaya? Sai na yi season. Ko kai fa?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo, girki yayi. Dankali ne nake ta tunanin na Hausa ne ko kuma namu irin na Irish, saboda wannan ma na ji har ta fara turanci wai the fact that ta yi santi.
Santi.com. Santi.com. Ci gaba dai.
Maryam, za mu iya ɗan shiryawa, I can give you something sai ki ɗan bar mu wannan.
Ba damuwa, a ba komai ba shi kawai.
Duka duka abin da ya yi sawaka kenan, saboda ita Fatima ta yi iya ƙoƙarinta.
Ƙwarai.
A madadin Fatima, baƙin da muka kasance tare da su musamman a zangon baƙi kamar Wash da kuma Fatima da inda suka kasance tare da baƙo na musamman a zangon harshe tubalin ginin al'umma, abokan aiki na bayan fage ga irin su Hajar suna ɗaukan hoto, ga Hadi, ga Awwal, ga Usman.
Na harshe ba? Ƙwarai.
Friday yana tacewa, akwai Tuba wanda yake tace hoto, Friday yana tace sauti, Kedi yana ba da umarni.
Mutanen sama kenan.
Fatima tana girki tana ƙara girkawa, ga abokin aiki Maryam da dukkanin abokan aiki na bayan fage muke ban kwana da ku a daidai wannan gaba.
Ƙwarai da gaske.
Sai gobe idan Allah ya kai mu inda za mu sake kasancewa tare da ku a zauren gari ya waye. A hali yanzu muke cewa ku huta lafiya. Ma salam, ni zan koma daga nan haka.
Ma'assalam.
Air sauce.
Allah zure to usoko mi yetti.
Welcome. Yawa, ya ma. To kaga haka ai open
Wallahi the sound is bad ne.
maybe one of the mics. Oh, it's your own, definitely.
Haba.
Yeah, it's his own.